Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkamu da haka, sanin karkance da kwacin sabon shirin. Abin da ya kamata ku sani game da ɗanyen aikin 'yan daba 104 da aka kama a jihar Kano ke yi. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gurfanar da mutane 104 da ake zargin 'yan daba ne a gaban wasu kotuna da ke unguwar Nomansland. An kama mutanen a wuraren hawan sallah da masarautar Kano ke yi duk shekara a bukukuwan sallah. Kakakin rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana hakan a shafinsa na Facebook, inda ya ce ana zargin mutanen da laifin daba da riƙe makami da kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Kiyawa ya ce an samu kama mutanen ne bayan binciken da aka yi a sashen binciken manyan laifuka na rundunar, kamar yadda kwamishinan 'yan sandan jihar CP Muhammad Usaini Gumel ya umarta. Baya-bayan nan ma rundunar 'yan sanda ta Kano ta kama wasu da ta ce 'yan daba ne, waɗanda kuma suke addabar unguwar Ɗorayi. Sai dai Abdullahi Haruna Kiyawa ya yi ƙarin bayani game da 'yan dabar, game da za mu sako muku sautin muryarsa yanzu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wato tun daga lokacin da aka fara bukukuwan sallah ranar 10 ga watan 4 na wannan shekara ta 2024, wanda kuma aka gudanar da hawa kamar hawan idi, hawan daushe, hawan nasarawa da kuma wato hawan fanisau. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta samu nasarar kama 'yan daba waɗanda ake zargi da harka ta daba, mutane guda 104, wanda an kama su da abubuwa daban-daban kama daga wato miyagun makamai da kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Zuwa wannan lokaci, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa laƙabi da fada da cikawa, ya ba da umarni an gudanar da bincike na ƙwaƙwaf a babban sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, wanda kuma kundin wannan bincike an miƙa shi ga ma'aikatar shari'a, wanda kuma ta ba da umarni a gurfanar da su a gaban kotuna daban-daban kamar majistare kotu mai lamba 25, kotu mai lamba 41 da kuma kotu mai lamba 70 da ke No Man's Land a nan cikin garin Kano. Yau 17 ga watan 4 na wannan shekara ta 2024 an gurfanar da su. Wannan nasara ya biyo bayan tsaurara matakan tsaro da aka gudanar da kuma aka bayar a wannan bukukuwan sallah, wanda a cikin ikon Allah kuma an yi komai lafiya, an kammala lafiya. Muna godiya ga al'ummar jihar Kano na haɗin kai da suke ba mu a kowane lokaci. Mai sanarwa SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel.
Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.